Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tare. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga gwamnatin jihar Kebbi bisa rasa rayukan mutane da aka yi sanadiyyar hatsarin da jirgin ruwa ya yi a jihar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta jinjina wa 'yan Najeriya bisa yadda suka fito domin karɓar katunan zaɓen su domin kaɗa ƙuri'a. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta musanta zargin da ake yi mata na cewa hukumar ta shigar da shugaban hukumar zaɓe na ƙasa INEC gaban kotu. Shugaban ƙungiyar masu rajin kafa ƙasar Yarbawa ya sauka daga kan muƙaminsa sakamakon rashawa da almubazzaranci da ya yi wa ƙungiyar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau muna Asabar 14 ga watan Jumada Akir shekara ta 1444 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Janairun shekarar 2023 miladiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga gwamnatin jihar Kebbi da al'ummar jihar baki ɗaya sakamakon rasa rayukan mutane da dama da aka yi a jihar sakamakon kifewar jirgin ruwa da ya yi. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Buhari na musamman Femi Adesina ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Shugaba Buhari ya jajanta wa 'yan uwa da iyalan waɗanda lamarin ya ritsa da su. Buhari ya yi addu'ar samun sauƙi ga waɗanda aka ceto a yayin haɗarin. Shugaban ya jinjina wa ma'aikatan da suka gudanar da aikin ceto mutanen da haɗarin ya ritsa da su. Buhari ya buƙaci masu ruwa da tsaki da su mai da hankali akan tafiyar da jiragen ruwan yadda ya kamata, musamman a ɓangaren karkara. Shugaba Buhari ya yi addu'a da neman samun rahama Ubangiji ga waɗanda suka rasa rayukansu. Gwamna Ahmadu Fintiri na jihar Adamawa ya ƙi amincewa da buƙatar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na amfani da filin taro na Harbada Square da ke jihar don ƙaddamar da kamfen ɗin jam'iyyar APC. Wannan na fitowa ne daga cikin wata takarda da gwamnan ya aikewa da Buhari tare da sa hannun sakataren gidan gwamnatin Bashir Ahmad. Wasiƙar ta bayyana dalilan da suka sanya gwamnatin Adamawa ba za ta samu damar baiwa shugaban filin taron ba, inda ta ce ana kan babban aikin gyara a cikinsa. Idan ba ku manta ba dai, 'yar takarar gwamna a jam'iyyar APC a jihar Aisha Dahir Ahmad Binani ce 'yar takarar gwamna mace a manyan jam'iyyun siyasa na Najeriya guda biyu. Ta tsaya takara ne domin ƙalubalantar Fintiri a zaɓen shekarar 2023 mai wanda wacce muke ciki, wanda shine kuma gwamnan PDP a jihar kuma shine jigon APC a jihar da ke arewa maso gabas. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ɓangare guda zai halarci taron gangamin na APC a jihar Adamawa a ranar Litinin mai zuwa, amma wasiƙar ta zo ba yadda ake so ba daga gwamnatin Adamawa. A nan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta jinjina wa al'ummar Najeriya dangane da yadda suka fito domin karɓar katunan zaɓen su a ofisoshin hukumar. Kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Festus Okoye ne ya bayyana hakan a yayin ganawarsa da gidan talabijin na Channels. Kwamishinan ya danganta fitowar al'ummar da yadda shugabanni a matakai daban-daban ke ci gaba da wayar da kan al'umma kan fitowa karɓar katunan zaɓen su. Kazalika, Okoye ya ce hukumar ta fuskanci matsaloli akan yadda wasu ba su san inda za su bi, hanyoyin da za su bi domin su karɓi katunan zaɓen su ba. Festus Okoye ya ƙara da cewa ba za su buga katunan zaɓen mutanen da suka yi ya haura guda ɗaya ba, domin har kawo yanzu katunan su suna ci gaba da aiki. Sannan ya ce dukkan waɗanda suka sauya guraren gudanar da zaɓen su za su iya karɓar katunan su a guraren da ake karɓa. Ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke garin Wudil a Kano, Uwaisu Ibrahim Babba Ɗan Agundi, ya zo mujallar Matashiya a yau Asabar. A cikin ziyarar tasa, ya zo ne domin ya miƙa godiyarsa ga tsohon shugaban makarantar su, Farfesa Balarabe Alhaji Musa, da kuma yabawa da irin gudunmawar da ya baiwa makarantar har zuwa lokacin da ya kammala wa'adin shi. Ga dai abin da za ku ji daga gare shi.
To, na zo nan ne domin na yi amfani da wannan dama a wannan kafa ta sadarwa domin na taya babanmu kuma shugabanmu Professor Shehu Alhaji Musa bisa kammala wa'adinsa da ya yi lafiya. Muna addu'a Allah Ubangiji ya aiko masa da babban rabo. Muna addu'a Allah Ubangiji ya kaɗe dukkanin wata fitina da sharri. Ina kuma so in ƙara amfani da wannan dama mu taya sabon shugaba da ya kama aiki na wannan jami'a tamu mai albarka, Professor Musa Tukur Yakasai, wanda tarihi ne maimaita kansa. Shi Professor Shehu Alhaji Musa shine ya gama provost na Audu Bako College of Agric. Ni kaina lokacin ina diploma ya ba wa Professor Musa Tukur Yakasai. Yau kuma ina undergraduate again, tarihi ya maimaita kansa. Lokacin da nake gama wannan jami'a, shi ma a lokacin wa'adinsa ya ƙare, ya kuma ƙara miƙa wa Professor Musa Tukur Yakasai a wannan shugabanci na wannan jami'a. So muna addu'a Allah Ubangiji ya masa jagora, shi ma ya sa ya gama lafiya. Allah kuma ya ci gaba da ɗaukaka wannan makaranta.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku karanta labaran mu a matashiya.com, ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla. Hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS ta musanta labarin da yake yawo cewa tana cikin hukumomin tsaron da suka maka shugaban hukumar zaɓe na ƙasa INEC Farfesa Muhammad Yakub a gaban kotu. Kakakin rundunar Peter Afunanya ne ya bayyana hakan a ganawarsa da manema labarai, inda ya yi ƙarin haske akan umarnin wata babbar kotun Abuja na hana hukumomin tsaro ciki har da hukumar ta DSS kama Muhammad Yakub. A ranar Laraba ne dai alƙalin kotun MA Hassan Yaƙi ya amince da buƙatar tsige shugaban na INEC daga muƙaminsa saboda zargin ƙin bayyana ainihin kadarorin da ya mallaka. Alƙalin ya ce kadarorin da shugaban na INEC ya zayyano haka su ne kuma sun yi daidai da tanadin dokokin Najeriya. Hukuncin dai ya biyo bayan ƙarar da Somadina Ozobaka da ya shigar da babban lauyan gwamnati da ga babban lauyan gwamnati da suka shigar da Farfesa Muhammad Yakub don tilastawa shugaban na INEC sauka daga kan matsayinsa har sai an gudanar da binciken wasu zarge-zarge da hukumomin tsaro daban-daban ke yi masa. Sai dai Afunanya ya ce kwata-kwata DSS ba ta cikin hukumomin tsaro da suka shigar da wancan ƙarar. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kwara ta kama wani matashi da ya yi garkuwa da mahaifinsa har ta kai ga ya karɓi kuɗin fansa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Okasanmi Ajayi shine wanda ya tabbatar da faruwar lamarin. Ajayi ya bayyana cewa an kama matashin ne a yankin unguwar Kumbi da ke Ilori, babban birnin jihar. Kakakin ya ƙara da cewa jami'an sashi na Yaƙi da masu garkuwa da mutane ne suka samu nasarar kama wanda ake zargi a lokacin da suka bi sahun wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne. Ajayi ya ce wanda ake zargi ya karɓi har naira miliyan 2.5 a matsayin kuɗin fansar mahaifin nasa. Jami'in ya bayyana cewa kawo yanzu jami'an rundunar suna ci gaba da gudanar da bincike domin kamo sauran mutanen da suka tsere. Bayan kama wanda ake zargin, ya amsa dukkan laifukansa da ake tuhumarsa da shi, inda ya ce ya haɗa baki da wasu mutane biyu har ta kai ga sun sace mahaifin nasa a jihar Oyo. Kakakin ya ce za su aike da shi ga rundunar 'yan sandan jihar Oyo domin ta faɗaɗa bincike a kansa. A nan kuma ƙungiyar wayar da kan matasa da ke garin Kura Madobi da Garin Malam ta shirya taron faɗakar da manufofin 'yan takara daga jam'iyyu daban-daban da ke ƙananan hukumomin jihar. Shugaban ƙungiyar Najib Abdullahi Musa ne ya bayyana cewa sun shirya taron ne domin samar da zaman lafiya ga 'yan takarkaru da kuma faɗar manufofinsu idan sun samu nasara.
Kun zo kun gani kun shaida, ko ɗan jam'iyya ya zo yana wakilci, wasu sun wakilta sun zo kuma suna yin bayani akan manufofin da in Allah ya ba su nasara za su yi su. To wannan shine dalilin shirya taron nan namu da muka shirya a yanzu. Kuma muna nan Allah da duk wanda ya alƙawari akan wani abubuwa ya ce zai yi, akan alƙawarin da mutum ya yi, in ya alƙawarin cewa zai ba da gudunmawa ɓangaren ilimi, to in Allah ya ba shi nasara za mu bibiye shi mu tabbatar da duk wani alƙawari da yawa wannan matasan ƙaramar kuma Garin Malam da kuma ƙungiyoyi guda 24 da muka gayyato, za mu gani mu kirawo shi mu ce kamar alƙawari lokaci kaza.
Daga cikin 'yan takarkarin da suka halarci taron daga kowace jam'iyya sun bayyana ƙudure-ƙudurensu bayan sun samu nasara a kujeru daban-daban za su wakilci al'ummomin yankunan. Mahalarta taron sun faɗi albarkacin bakinsu a dangane da taron. Taron ya samu halartar manyan mutane daban-daban da ke ciki da wajen ƙananan hukumomin, ciki har da magayaƙin Garin Malam Comrade Suleiman Tijjani. Ƙungiyoyi da dama ne da ke cikin ƙananan hukumomin suka halarci gurin taron. A nasa ɓangaren, hakimin ƙaramar hukumar ta Garin Malam Alhaji Abubakar Lawan Madaki ya yi bayani a kamar haka.
Wannan abu ba ƙaramin abu ba ne. Kada mu ɗauka mun zo mun farfaɗai maganganu kala-kala. To ina tabbatar muku mu ranar gobe kiyama, kuma an tambaye mu abubuwan nan guri. Don haka muna kira ga waɗannan 'yan takarori cewa Allah cewa annabi, idan Allah ya ba wani daga cikinsu, duk wani Allah ya ba, to ya tsaya yewa al'umma aiki 100%.
Taron ya gudana ne a yau Asabar a Islamic Center da ke ƙaramar hukumar Garin Malam da ke jihar Kano. Shugaban ƙungiyar masu rajin kafa ƙasar Yarbawa Adeniran ya bayyana sauka daga kan muƙaminsa sakamakon rashawa da almubazzaranci da ya yi wa ƙungiyar. Murabus ɗin na zuwa ne a yau Asabar ta cikin wani faifan bidiyo da aka wallafa a shafin YouTube. Shugaban ya ce ya sauka daga kan muƙamin nasa ne sakamakon baiwa ƙungiyar damar gudanar da bincike a kansa bisa tuhumar da ake yi masa na yin damfara. Adeniran ya ƙalubalanci dukkan wanda yake da hujja a kansa ko kuma wani da ya tura wa ƙungiyar kuɗi ta hannunsa domin ya baiwa al'ummar. Shugaban ya kuma buƙaci shugabannin ƙungiyar da su kafa kwamitin da zai gudanar da bincike a kansa. Adeniran ya ƙara da cewa bayan an kammala bincike a kansa za a fito da sakamakon da binciken ya nuna domin shaidawa al'ummar jihar. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editor ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim. A madadin editor ta ce su Amina Tahir Muhammad, sai shugaban Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim ne Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.